A wannan video ba dai wani bakon abu ne za ku gani ba, amma wanda ba su san yadda za su yi amfani da Easy Paysar ba, so wannan video kuma zai taimaka musu matuƙa su san yadda za su yi amfani da Easy Paysar nasu, wanda already in dai ka san yadda ake amfani da Easy Paysar din, so ba sai ka tsaya kallon wannan video din ba, dan ba wani bambanci bane. So kawai ka daure ka je kai liking wannan video, wanda kuma yake so ya ga yadda ake amfani da shi Easy Paysar din kuma still kai ma ka je kai liking wannan video, sai ka zo mu ci gaba da video mu kuma kamar haka.
Login. Once kai login da details naka ka shiga, so kamar misali yanzu gashi already ya zamana cewa wannan kayi depositing kenan. So idan kayi depositing, zai nuna ma ga abin da kayi depositing. So abin da za ka yi a nan shine, yanzu idan kun duba nan shine kuɗin da muka saka a Easy Paysar namu. So a Easy Paysar ɗinmu, so idan za ka zo ka da wannan mobile money XOF ɗin, za ka yi clicking. So once kai clicking mobile money XOF ɗin, so nan ne za ka tura kuɗi, za ka tura wanda za ka tura wa XOF ɗin, kai selecting category. So in kai clicking, most of abin da muke aiki da shi Benin ne. So kai clicking wannan Benin ɗin, so sai kai choosing provider kuma. In kai clicking nan, so sai kai choosing Moov Money, gashi nan Moov. So in kai clicking Moov, yanzu sai ka zo gashi da suna da amount da komai da zaka saka. So nan kuma sunan, name of beneficiary, misali kaman kai naka suna ne ake magana a gurin name of beneficiary. So yanzu misali, yanzu ni misali a bari in saka wannan. Yanzu misali kaman wannan kawai misali zan saka amount ɗin da nake da shi duka duka. So idan zan saka amount ɗin, kun ga ga cajin da za su yi. So su ga fee ɗin da za su cire a su Easy Paysar, za su cire wannan XOF ɗin a matsayin shine fee ɗin da za a na wannan transaction da zan yi, shine fees ɗin su. So a fees ɗin nasu kuma yana da kyau ka lissafi ka gani, saboda kar ka je ka samu wani matsala ko wani abu. Yanzu misali bari mu zo a misali calculator ɗinmu. Yanzu in ka shiga a calculator naka, so sai mu rubuta adadin abin da muke da shi a can. Bari in ga. So yauwa, ga adadin da muke da shi. So sai ka zo a calculator ɗin, ko adadin nawa kake da shi asalin XOF ɗinka, ko guda nawa ne gaba ɗaya, shi za ka rubuta. So za su nuna ma fee ɗin da za a cira. So sai ka yi minus na wannan fees ɗin da za a cire. Misali yanzu, afuwan, na yi mistake, bari in ƙara ga. So yauwa, yanzu gashi, ko adadin nawa kake da shi XOF, asalin XOF ɗin da yake cikin wallet naka na Easy Paysar ko, so shi zaka saka. Sai ka duba fees ɗin da za a cire, ka yi minus, sai afuwan, in ka ce plus wannan fees ɗin da za a cire, so ga abin da zai kama kwata-kwata shine wannan ko. Yauwa, to idan ka haɗa da fees ɗin, ka lissafa ka ga asalin abin da kake da shi da kuma asalin wancan fees ɗin da kake da shi, nawa zai baka gaba ɗaya kwata-kwata. So shine zai kama wannan ko. So yanzu misali bari mu ƙarasa asalin abin da muke da shi a can wancan Easy Paysar ɗin namu. So yanzu misali ga fees ɗin nasu, so sai ka yi minusing. Yauwa, in kai minusing fees ɗin nasu, abinda su za su cira kenan a wannan transaction ɗin da kake so ka yi na yanzu, abinda za su cira kenan shine fees ɗin. So yanzu misali minus, bari in ga, bari in ga. Yauwa, yana da kyau ka duba sosai nan ka san yadda za ka yi lissafin, sabida ya zama na kuɗinka ya tashi daidai. In sun cire fees ɗin, ka san abin da za ka tura shi ne daidai. Yauwa, yanzu bari in ƙara saka wannan ɗin tunda ina da fiye da wancan ɗin. So yanzu gashi, yauwa, so ga balance ɗina. Yauwa, do this one, okay. To yanzu sai in ce gashi abinda na ƙara sakawa yanzu, tunda na canja abinda zan saka ɗin, dole sai na ƙara dubawa. So kai ma dai yana da kyau a wannan matakin ka tsaya ka kwantar da hankalinka, ka lura abinda za ka saka da komai da komai. Yauwa, so wannan shine abinda na saka. So in na yi minus na charges ɗin da za su yi, so zai zama na kenan wannan shine yanzu abin da zan tura wa merchant ɗin. So in na tura wa merchant ɗin kuma sun cire fees nasu, so zai zama na abin da za su bar min zai yi saura. Bari in ƙara gani, tunda ina so in yi lissafin ne yadda zai tashi, yadda zai bani daidai abin da nake so in tura kenan. So yanzu misali idan na ce ga wannan, Za su yi fees in sun cire charges da komai nasu. So kun ga balance inda nake da shi, za a ɗan raga min wani abu ma kenan a cikin balance nawa in sun cire charges nasu kenan, ko har charges nasu. So yanzu gashi, yanzu misali, tunda ina da fiye da wannan, ina so in ɗan ƙara ne kaɗan in ga. Ok, to bari in ga. Yawwa, so yanzu ga shi suna nuna mana abin da zai tashi kwata-kwata har fees nasu. Ga shi kuma ga asalin balance inda nake da shi a gurin. So in dai ka tsaya ka bi step by step, kai ma abin da kake da shi shi za ka yi lissafi. Kawai ka lissafa ga asalin abin da kake da shi, ga fees ɗinsu da za su cire. So sai ka je kuma a abin nan Binance naka. Yanzu misali bari mu nemo Binance. Yawwa, so yanzu ga mu a Binance ɗin. A Binance ya zama na nan gurin ka canja kuɗin ya koma zuwa XOF daga naira. Idan ya koma zuwa XOF ɗin, so sai ka shiga. In ka shiga, ga shi yanzu misali sai ka ce abun nan, ga shi, ka duba terms and condition nashi da komai, ka saka amount inda kake so ka abun nan. Bari mu ƙara refresh na page in. Yawwa, yanzu misali ka yi searching kaman adadin abin da kake da shi na XOF, saboda ka samu merchant ɗin da za ku yi abun nan da shi sharp sharp. So yanzu bari mu ga. Ok, to yanzu wannan kaga ga terms and condition nashi da komai. Yanzu bari mu duba amount ɗin da muke da shi, sai mu zo mu saka abin da muke so mu tura mishi, tunda dama mun gama lissafi har charges da komai. So idan mun saka 250, so wannan kai ma nan abin da asalin abin da kai naka lissafi cewa ga abin da kake da shi har charges nasu, ga abin da zai kama. So sai ka tura mishi asalin abin da zaka tura ba da charges ba, saboda in sun cire charges lissafin kai tashi daidai. Yanzu ga shi nan suna nuna mana ga abin nan payment method nashi da komai da komai, kuma ga shi Moov Money. To dama Moov muka ɗauka, so kai clicking into wannan abun nan Moov ɗin. So in kai clicking Moov ɗin, so gashi kai copying ga phone number nashi, ga full name nashi. So phone number ɗin, sai ka zo inda aka ce ga shi phone number, sai kai pasting na phone number ɗin. So shi kuma name ba pasting za ka yi ba, za ka dibo asalin yadda sunan nashi yake. So yanzu bari mu ga mu abun nan duba yadda sunan nashi yake. Ina ga a sunan nashi gashi. So ka duba asalin yadda sunan nashi yake, ko ya sunan nashi yake haka za ka rubuta shi. Gashi, so ga cikon sunan, ga wannan sunan nasu da tsayi wasu daga ciki. So suna ne dai gashi. So yanzu sai mu ƙara tumfaye sunan. Yawwa, so kowanne suna akwai, zaka gan su different sunaye merchant ɗin, kowa da irin nashi sunan da yake da shi. So shi zaka duba kawai ka yi amfani ka sa wa kowa asalin sunan da ya sa, ka sa mishi sunan shi saboda kar a samu wani matsala. Description nan sai ka saka, zaka iya sa sunanka ko kuma wani abu daban. Yanzu ni a nan gurin zan sa business kawai. So nan mun sa business. So sender ID number, so sai ka saka ID ɗinka da komai da komai, da ID type ɗinka da komai da komai. Yanzu mu gashi passport ko, so sai ka yi duba ka ga yanzu ga sunan da muka saka daidai, phone number nashi kuma Moov. So tunda Moov Money ne zai yi amfani da shi. So gashi komai dai mun cike yadda ya kamata. Yanzu wannan sunan nashi, ok, yana da space nan gurin. So yanzu abin da ya rage mana na gaba, gashi yanzu wannan bari zan sa details da komai nawa. So zan ɓoye in ci gaba da bidiyon kuma. So kai ma dai zaka saka duk details naka da ya kamata ka sa a wannan gurin, wanda ka yi amfani da su gurin abun nan verification da komai, su ne zaka saka a nan gurin. So kai ma zaka saka naka details ɗin kamar yadda ake sakawa a nan. So kai choosing komai yadda ya kamata, date da komai da komai dai yadda ka san ka sa, tunda kai ka san details ɗinka, so kai ka san abin da zaka saka a nan gurin da komai da komai ba tare da ka samu wani matsala ba. Don sabida yana da kyau idan za ka yi wannan abun ka tabbatar komai naka ka yi amfani da shi sabida gujewa wata matsala haka ko kuma wani abu da ka iya tasowa. So yanzu gashi mun gama sa su gefen date of birth da komai da komai. So yanzu details ɗin ne nake cikewa. So yana ɗan da tsayi kaɗan, wanda kai ma yana da kyau ka tsaya ka cike naka ɗin yadda ya kamata. Idan da akwai abin da baka gane ba a wannan bidiyon, ka je za ka yi transaction ko wani abu, so ka dawo ka ƙara duba wannan bidiyo saboda kai ma ka san cewa Ga abin da ya kamata ka sa a guri kaza da kaza, ya kamata ka sa kaza. So yana da kyau ka duba da kyau. Yanzu sai mu koma a Binance ɗin. So yanzu, afuwan, ban cike nan wannan stage ba. Yawwa. So yanzu gashi, kai ma komai naka dai shine zaka cike a nan gurin. In ya zama na cewa ka cike details da komai naka, so ba za ka sha wani wahala ba, sai dai ma ka ji gaya wani ga yadda za a yi wannan transaction ɗin. Duk yadda kake ganin shi, ba wani wahala zai baka ba. So yanzu ina ga stage na ƙarshe nake. So wanda da na cike shi, yanzu sai mu yi viewing Binance ɗin. So yanzu misali ga Binance ɗin, mun ƙara mistake na yi gurin phone number da komai nashi. So yanzu zan ƙara pasting phone number ɗin nashi. So yanzu ga shi, ina so in yi pasting phone number nashi ne a gurin. So yanzu misali ga shi phone number ɗin nashi. So yanzu na sa phone number, na sa komai nashi da ya kamata a ce na sa, ni ma komai nawa da ya kamata a ce na sa a gurin, so yana gurin. So the last stage yanzu da ya kamata in yi confirming a Binance ɗin, in gani ya abin yake da komai. So ni ma in tabbatar a nan komai da na sa daidai yake, so bana da wani matsala. So in bana da wani matsala ne shikenan, in kuma akwai matsala zan ƙara dubawa in gyara. So yanzu mu yi clicking into nan EasyPay ɗin. Yanzu gashi, yana da kyau ka tabbatar, za ku ga ina ta dube-dube, yana da kyau ka tabbatar komai da za ka saka a nan gurin daidai ka saka shi, saboda kar ka je ka samu wata matsala, ba a fatan hakan. So yanzu wanda kuma wannan, so yanzu gashi, idan za ka tura kuɗin, already ka riga ka sa komai nashi, ka sa komai naka. So wannan turawa ne, please wait. Yanzu gashi ana tura kuɗin, ina zuwa kaɗan. So yanzu gashi already kuɗin ya je successful. Yanzu gashi successful sent to, gashi nan phone number nashi ne wannan da yake aiki da shi, kuɗin ya je mishi. Wanda idan ka koma a kai screenshot yanzu na wannan abun nan ɗin, ka koma a can Binance ɗin, kai clicking into Binance ɗin, sai ka ce transfer, notify the seller. So ka tura mishi kuɗin kenan ko? So yanzu sai ka zo nan gurin gefen chat ɗin, gashi ga komai da komai nan, WhatsApp ɗin shi ne. Idan dai wata matsala ko wani abu ya samu ne ko wani abu, so nan gurin sai ka yi choosing hoton da ka yi screenshot. Yanzu gashi screenshot wanda na yi ɗazu. So sai ka yi clicking, ka taɓa kan hoton, ka tura mishi, wanda normal sai ka taɓa send. Kana taɓa send, hoton zai je mishi ɗan ƙanƙanin lokaci haka. So da ya duba zai tantance, zai san eh, tabbas ka tura mishi kuɗi. So gashi dai yanzu muna jiran shi ne yanzu, tunda mun amince da terms and condition da komai nashi, mun tura mishi. Ga abin da zai bamu nan, 410.10 USDT zai tura mana. So kai ma ya danganta da kowanne transaction ne za ka yi a gurin. So yanzu muna jiran shi ne, shi can ya je ya yi confirming abin da zai tantance, ya gama dubawa, ya tantance abin da zai tantance, ya sake mana abin nan kuɗinmu, tunda mun riga shi mun tura mishi nashi kuɗin. So kai ma idan ka zo a wannan fannin, yana da kyau ka tsaya ka kula sosai, ka yi abubuwa yadda ya kamata, yadda ba za ka samu wata matsala ba. Wanda in dai ka bi steps ɗin da ke wannan video, a tabbata insha Allah sai dai ma ka gaya wa wani ga yadda ake wannan transaction ɗin daga EasyPaysar zuwa Binance in ka yi P2P, ka cire kuɗinka kuma ka samu profit insha Allah. So baya dai saurin gaskiya transaction, saboda idan mun duba recent transactions da yake yi, za mu ga yanzu haka muna suna maganan kaman abun nan mintunan da ya ɗauka a wasu mafi yawan transactions da ya yi, za mu ga cewa suna ɗan da tsayi, tun da 16 minutes ne ko abin da ya yi completing wasu trades. So dole za mu jira shi, tunda yanzu dai details nashi da komai da abin da zai tura mana is completed. So za ka iya mishi magana, za ka iya mishi magana, ka gaya mishi cewa ka ya kai ya duba, tunda ka tura mishi kuɗin, kai check and release, shikenan ko? Tunda dai ka san ka tura mishi da komai da komai yadda ya kamata, babu wani failure, babu wani matsala. Ga WhatsApp number nashi nan, in ma abun ya ɗau lokaci ba za ka iya haƙuri ba, za ka iya ka mishi magana ne a can WhatsApp ɗin. So amma yanzu ba ma buƙatan sai mun mishi magana, tunda ga already kuɗin da muka tura mishi, gashi an ɗebe kuɗin, an raga mana ɗan raguwar balance, tunda in kun duba ɗazu ba haka balance ɗin namu na Zof yake ba. So wanda nan dai in an cire ma kuɗi, in ka transaction ya successful, nan zaka tabbatar, saboda zaka ga cewa kuɗinka ya ragu. So nan zaka iya transfer to bank, wanda nan transfers ɗin da ka yi ne za a nuna ma.
Ga shi kuɗin da muka tura mushi, ga shi cash wallet sent. Wannan recent transactions ne da aka yi. So shi dai ga transaction ɗin da muka yi da shi nan. Please wait, bari mu ga. Yawa, abun yana refreshing ne. So ga XOF inda muka tura mishi da komai, commission charges da abun da suka cire. Wannan wasu transactions ne da muka yi a baya. Wanda wannan dai shine steps ɗin da zaka bi ka yi komai da komai yadda ya kamata. Wannan duk transactions ɗin da na yi ne a baya, wanda kuma duk sun yi completing yadda ya kamata ba da wani matsala ba. So kai ma haka dai zaka duba ka yi komai da komai yadda ya kamata, wanda kai ma ba za ka samu wata matsala ba. Wanda duk wannan transactions ne wanda kuma duk sun yi completing successful, kuma an samu riba a kansu. Wannan transactions ɗin da kuke gani duk XOF XOF ne aka yi tura, wanda mun sani Easypaysar da XOF ake amfani. Duk abin da za a yi da XOF ne ake mu'amalar. So tunda XOF ɗin ne ake turawa, wannan shine dai na ƙarshen da muka tura yanzu, wanda bai gama abun nan sauka ba takwanna. Ta yiwu shi bai gama confirming ba ne ko wani abu, amma dai komai da komai transaction ID ɗin yana nan. So yanzu ma za mu iya koma a abun nan Binance ɗin. So ga yayi magana ya ce okay. So ga dukkan alamu yanzu ya zo online, zai sake mana abun nan ɗinmu. So yanzu za mu iya mu koma baya mu ga. Yanzu misali wannan dai shine chat ɗin da muka yi da shi, wanda kai ma in ya ɗau time za ka iya ka mishi magana ka ga yadda za ku yi da shi. Wanda ko ma wanda merchant ne, wannan Moov Money ɗin dai normally dai in ka bi hanyoyin da ya kamata, na tabbatar ba za ka samu matsala da kowa ba. Wanda yana da kyau kuma na gaya muku, kafin ka yi transaction da kowa ka duba terms and condition nashi, ka tabbatar cewa ka yadda da terms and condition da ke gurin, sabida kar a samu wata matsala, ba a fatan hakan. So yanzu tunda ya riga ya ce mana okay, kawai za mu jira shi mana releasing abunmu. Wanda tunda ya ce okay ɗin, to hakan na nuna cewa yanzu ya zo online ɗin, yana can yana bincikawa ya tabbatar. Sabida mu ma idan ya ce ya tura mana kuɗi, dole sai mun je mun duba mun tabbatar cewa eh, tabbas ya tura mana kuɗin. So wannan dai details ne nashi dai haka, wanda za ka iya tuntuɓan shi ko da wani matsala ne ya faru tsakaninka da shi ko wani abu, su ne details ɗin shi. So wannan dai kuma shine chat ɗin da muka yi da komai da komai da shi, wanda ina so dai ka tsaya ka kalli wannan bidiyon yadda ya kamata, saboda ka san yadda za ka yi wannan mu'amala ba tare da wata matsala ba insha Allah. So wannan dai muna jiran shi ne, har yanzu bai gama dubawa balle ya sake mana USDT ɗinmu. So wanda a duk dai mafi yawan transaction ɗin nan da ake yi, wanda in kai transaction ka kammala, so idan ka je ka lissafa dai ko yaya ne, dole za ka tarar cewa dai ka ci riba a transaction ɗinka da kai gaskiya. So gashi yanzu muna jiran shi ne, still har yanzu ba dai wani good response daga gare shi. So amma dai respondent ɗin da ya yi na cewa okay, so that means yana can yana dubawa ya yi confirming payment ɗin da muka ce mun yi. So kai ma a wannan stage in za ka jira shi dai, wanda most of time wani baya ɗaukar irin time ɗin nan gaskiya yake tura ma ya sake ma da USDT ɗin naka. So yanzu za mu jira shi, wanda ga time ɗin nan still dai har yanzu time ɗin bai cika ba, yana cikin lokacin shi ne. Wanda Binance da kansu abin da suke cewa ga shi lokacin da ya completing trades nashi, ga abin nan details dai yanzu ga sunan, duk wani information da details USDT inda zai sake mana da komai yana gurin, ga shi nan. So 410.10 USDT zai sake mana. So wannan dai shine ga lokacin da ya rage yanzu, ga time inda yake completing wasu trade da ya yi a baya, wanda minti 16 ne yake ɗauka a wasu mafi yawan trade da yake yi ya yi completing nasu da komai da komai. Amma wanda still mu ma muna cikin jiran shi ne yanzu ya sake mana wannan abun nan kuɗin da muke jira. So kai ma dai haka dai zaka bi steps ɗin yadda ya kamata, tun daga shi option inda muka yi payment da shi Moov Money ne. So kuma na tabbatar inda ya je ya duba da komai zai tabbatar da cewa mun tura mishi. Wannan time inda yake releasing ne wasu daga cikin trade da aka yi da shi a minti 16 da haka ne ya yi releasing nasu. So ko mu still dai kenan muna da sauran time da za mu jira shi, wanda ka tsaya ka bi bidiyon nan dai step by step, ka duba komai, ka tabbatar baka samu wani matsala ba, sabida yana da kyau a komai da za ka yi ka kula, ka san yadda za ka yi abu. So yanzu misali bari in ƙara ganin transaction ɗin. So ga Easypaysar ɗin namu. So still dai kuɗin ba wani abun nan, ba wani matsala.
Wannan dai options ne da suke cikin Easy Paysar da zaka yi amfani da su ka yi abubuwa da dama, wanda musamman mu dai yanzu abin da muke yi kawai shine wannan XOF ɗin da muke saya, mu je mu yi P2P da su, wanda ko a Benin ne ko dai a wanne ƙasa ne, za mu je mu yi P2P da 'yan wannan ƙasar, mu tura musu da XOF ɗin, su tura mana da USDT, mu yi calculating mu ga profit da muka samu. Afuwan, ina zuwa. Wannan contact ne, idan already da merchant kake so ka abun nan kai requesting payment. So wannan shine dai, in kana da number wani, so zaka iya requesting payment directly ya tura maka da payment din, wanda in ka cike komai da komai, description da komai, zaka iya ka saka. So wannan dai shine asalin homepage kamar yadda kowa ya sani na shi wannan Easy Paysar din. Bari mu ƙara duba Binance ɗin namu mu ga me ke faruwa a can. So yauwa, gashi kamar yadda kuke gani, ya nuna cewa ya sake mana da USDT ɗinmu ko. Yauwa, so sai mu yi screenshot, mu abun nan, mu ce done. So yanzu ba wai za mu yi confirming abun nan ɗin ba takwana. So za mu ɗan abun nan, mu ba shi positive feedback. So mun ba shi positive feedback, so shikenan, fine. Yanzu USDT ɗinmu normal ya shigo abun nan ɗinmu. Sai mu canza zuwa abun nan NGN. So yanzu misali ga abun nan ɗin. Wannan dai shine confirm. Kowa ya san cewa wannan transaction ɗin is successfully done, ba da wani matsala ba. Mun gama transaction ɗinmu yadda ya kamata. So wanda kai ma idan dai ka bi steps kamar haka, so za ka samu kai naka transaction ɗin yadda ya kamata. Ina so kurin in abun nan in nuna muku misali, ina so in sayar da kuma kuɗin USDT ɗin da na yi receiving, ina so in sayar da ita yanzu. So wannan dai shine kuma yadda za ka yi abun nan P2P ɗin, ka sayar da USDT ɗin da ya baka da komai da komai. Da zan sa kuɗin haka saboda na tabbatar an ci profit akan wannan abun, wanda profit ɗin zai iya kai 16,000 da wani abu compared to abin da aka cire mu a account. So yanzu misali bari in yi choosing wannan merchant ɗin, in ce da shi nake so in yi abun nan, in sa amount ɗin da zan sayar a nan. So zan zaɓo account cikin account ɗin da nake so ya tura min kuɗi na. So kai ma za ka zaɓi account. In dai kana da account ɗaya ne kawai, zai nuna ma option ɗaya. In kana da su da yawa ne, zai nuna ma options da yawa na account, ka je ka yi selecting kowanne ma account ne kake so a tura ma kuɗin ka kai ma da shi. So za ka zo ka yi wannan ɗin. So yanzu sai mu ce sell with zero fee. So kana clicking wannan, normal yadda ake P2P sell with zero fee. So za ka ga yadda za ka sayar da abun nan ɗinka. So yanzu in ka tabbatar ka yadda da terms and condition da komai nashi, ba matsala, ka yi clicking sell with zero fee. Once ka yi clicking, ok, afuwan, na samu matsala gurin rubuta abun nan kuɗin, ban sa kuɗin yadda ya kamata ba. Yau, ok, kai, add page ɗin ya yi refreshing sosai, na yi refreshing ma ya yi updating ne, sai na yi refreshing gurin. So yanzu gashi, sai in ƙara sa abun nan ɗin 410, tunda USDT 410 ne nake so in sayar. In yi choosing account, in sell with zero fee. Ka ƙara duba terms and conditions saboda gudun matsala. In ka yi clicking sell with zero fee, zai kawo ka page kamar haka yadda kowa ya sani. So ga adadin kuɗin da shi wannan zai tura mana, 237,000 shine abin da zai tura mana, wanda za mu jira shi mu ga kuma in mun yi receiving kuɗin da abin nan ɗin, tunda yanzu za mu mashi confirming receipt wani sai ce ya abin nan ya tura mana da kuɗin. So kai ma ka tabbatar cewa dai in za ka yi P2P da wani anan, cewa ya tura ma kuɗi, ka duba account naka farko, ka gani, ka ga kuɗin, sannan ka yi confirming a irin bank app naka idan kana da application na banki, wanda mafi yawan wanda suke wannan harkan arbitrage in na tabbatar suna da bank app, wanda suna da application na banki da suke wannan abubuwan. So kai ma in ka tabbatar da cewa kuɗinka ya shiga da komai, sannan ne zaka zo kama mutum confirming receipt. Amma once baka yi receiving kuɗi ba, kar ka sake ka yadda ka ce wai zaka ce confirm receipt gaskiya. So wannan dai muna jiran shi ne ya sake ya tura mana da kuɗi, mu zo mu mishi confirming. Wanda naku ne AB Tech and Crypto har a yau kuke ci gaba da kasancewa da shi. Zan dan tsaya karin ɓanna mana lokaci. Yawa, so wannan dai shine, muna jiran shi a abun nan yi mana payment din. So muna jiran shi ne, har yanzu bai sake kuɗin ba, amma ga dukkan alamu tunda an ɗan ja lokaci kaɗan, So it can be possible yana kusa da sake mana kuɗin gaskiya. So yanzu dai muna kan jiran shi ne mu ga ya sake mana kuɗin. So yanzu abinda za ka yi anan, kawai ka jira shi, ka jira shi. Once ka yi receiving kuɗinka, ka duba ka gani cewa kuɗin ya shiga. Eh, tabbas in kuɗin ya shiga, so ba wani matsala gaskiya. Indai har ka tabbatar da ka yi receiving kuɗinka, so fine, dama haka ake buƙata. So yanzu gashi ya ce ya tura mana kuɗi, amma fa ya ce ya tura mana kuɗi, ba wai shine ya tura mana ba. Ka je ka duba balance naka, ka yi duk abin da ya kamata ka yi, za ka bincike, ka yi confirming cewa ya sa maka kuɗi, ka ga kuɗin, sannan ka zo ka sake mishi. Saboda kar ka zo ka sake mishi kayanka ba tare da ya tura kuɗi ba, ko ka je ka yi a filin wannan kuma wani dogon aiki ne gaskiya. So ga kuɗin da ya ce ya tura mana. So kai ma zai nuna ma, sai ka je ka duba balance naka da komai da komai inda ya kamata ka duba kuɗinka, wanda ba wai zan shiga a can bane, zan tsaya in duba in ga. Yauwa, so already ya riga ya tura da kuɗin kamar yadda ya ce. So kuma na yi confirming cewa na ga kuɗin. So zan zo in mishi confirming receipt. So zan ce confirm receipt. Yanzu ga shi, wannan ne shine adadin abin da na sayar mishi, wannan shine kuma abin nan adadin amount da ya tura mana. So za mu ce confirm, I confirm menene menene. So confirm, kai clicking wannan. So sai ka jira step na gaba da za ka je, wanda za su tura ma OTP ne, wanda dama normally wannan duhu zai yi a nan screen din. Za su tura ma da ɗan code ne a SMS naka, na ganin lambobi guda shida da za su tura ma ko guda huɗu. So su za ka zo ka saka a nan gurin. In ka duba lambobin da aka tura ma ɗin, ka saka su. Yawa, so normally dai da ka saka wannan lambobin da aka tura ma, so za ka mishi confirming receipt ɗin nashi. So yanzu gashi mun sake mishi. So za mu iya mu ɗan yi sliding abun nan. So shikenan, yanzu wannan screenshot dama dai record ne haka, ba za mu iya bashi positive feedback tunda dai mun yi transaction ba matsala da shi. So yanzu dai wannan dai shine normal yadda ake duk wani harƙalla a cikin wannan asalin me yake da suna Easy Paysar, ka zo har ka yi P2P, ka sayar da abin da za ka sayar ɗin. So wanda normal na san mutane da dama ba yanzu ba wai za a ce sai dai su koya wa mutum yadda za su yi. Inda ma ɗazu ban yi gaggawar sayarwa ba, zan iya samun profit fiye da abin da ya tura mun ɗin. Za ku ga in kun duba da yanzu da ɗazun akwai ɗan bambanci kaɗan.
So by now a tabbatar duk wanda ya bibiye ni a wannan video ya ga yadda zai amfani da Easy Paysar nashi, wanda sai dai ma ya nuna wa wani cewa ga yadda ake amfani da Easy Paysar step by step. Abinda na kawo a wannan bidiyon kenan. So na bakku lafiya, na ku AB Tech and Crypto. Idan baka yi like wannan video ba, ka daure ka je ka yi like wannan video, kuma sai mun haɗu da ku a video na gaba.